أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure, wanda muke fata ya zama ya tafi daidai da koyarwan addinin Musulunci, wato me Ƙur'ani ya ce, mene manzon Allah ya ce, me Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam suka ce. A karatunmu da ya gabata mun yi magana akan a samu cikin salahiyya na aure shine ya zama an samu kafa'a, wato imani a tsakanin ma'aurata. Har muka yi istidlali da aya cewa wala tumsiku bi isamil kawafir, kada a riko da igiyar aure da kafirai, wato kawafir jam'in kafirat. To akan wannan za mu kawo a ruwaya daga Abu Ja'far, wato Imam al-Baqir alayhi salatu wassalam, wanda yake ƙara bayani akan menene wala tumsiku bi isamil kawafir. Qala Abu Ja'far alayhi salatu wassalam, Imam al-Baqir yana cewa fi qaulihi azza wa jal, a cikin faɗan Allah maɗaukaki, wala tumsiku bi isamil kawafir. Hadha faɗa qaulin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wala tumsiku bi isamil kawafir. Me Imam ya ce? Ya ƙuli ya ce man kanat indahum ra'atun, wanda mace ta kasance a gurinsa, kafiratun, kuma kafira, wato ba musulma ba, ya'ani ala ghairil islam, yana nufin ba ta kan tafarkin addinin Musulunci, wa huwa alal islam, alhalin shi kuma yana kan tafarkin Musulunci, shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba. To fal ya'rud alaiha al-islam, to ya bujuro mata da musulunci kan ta karɓi musulunci. Fa in qabilat, idan ta karɓi musulunci, to fa hiya mar'atu, shikenan ta zama matar shi, su zaman aure su tafi tare. Wa illa, idan ko da ya bujuro mata da musulunci sai ta ki karɓar musulunci, to fa hiya bari'atun minhu, to lallai ta barranta daga gare shi, shi ma ya barranta daga gare ta. Fa naha Allahu an yastamsika bi asamiha, Allah ya yani da yayi riko da igiyar aure na wannan kafira din, kamar yadda zo cikin Usulul Gafi. To kaga kenan mene, ya zama an samu kafa'a tsakanin juna, ya zama dukkan su musulmai ne. Allahumma in ya zama Ahlul kitabi ne, kamar yadda muka faɗa a karatun da ya gabata, shi wannan baya ya halatta musulmi ya auri Ahlul kitabi. Shi ma abin da ya fi shine a aure wanda ba na da'imi ba, wato a aure mu'akkat, ya halatta mutum ya yi wannan. Duk da shi ma a can ɗin ma ala khilaf, domin akwai wanda suke ganin shi ma ko Ahlul kitabi ɗin ne ba za a aure su ba. Ina fata an gane. To don haka kaga bisa wannan ruwaya ɗin, Imam al-Baqir ya riga ya nuna mana cewar wanda mutum zai zauna da ita shi ne ita ce musulma. Haka ne ita ma wanda za ta zauna da shi shine musulmi, wanda dama shi mu a wurin mu dama kaga ai musulma ba za ta taɓa auren kafiri ba, ko ma Ahlul kitabi ne ko ma wane ne, bai halatta ba. Shi musulmin ne aka halatta mishi yin haka. Ina fatan an fahimta. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.